Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan channel tamu ta Abdulwan TV. Kada ku manta, don Allah, idan yau ne son ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne YouTube za su ringa sanar da ku ayyukan mu da zarar mun ɗora, ba tare da kun je nema ba tare da kun sha wahala ba. Sannan muna roƙo masu sauraro ku kalli wannan bidiyon daga farkonsa har ƙarshensa. Kamar yadda muka saba, yau ma ga mu ɗauke da shirin A Duniya kashi na 48. Mai sauraro, assalamu alaikum, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan channel tamu wanda muke ɗauke da shirin A Duniya, wanda muke kawo shi mako bayan mako. Cikin A Duniya kashi na 46, an nuno hoton da Kanabaro yake waya da shi da Mahadi, yayin da yake gayyatar Mahadi ya zo ya mai wani aiki, wanda daman suna da alaƙa, sun daɗe suna yin wannan harƙalla, yayin da ya sa ya zo ya ɗauke mai Bahago, domin Bahago ya ɓallo mai ruwa. Kanabara ya ba Bahago kuɗi domin ya bagari, inda Bahagon shi kuma ya bujire umarninsa, gashi kuma ana neman shi ne da laifin kidnapping. Shi kuma Kanabara yana da lissafi, baya son abin da zai zo ya jawo shi a cikin wata matsala. Don haka ya lissafa a ɗauke mai Bahagon a kashe shi shine kwanciyar hankalinsa a wannan fitintunu da suka ɓallo mai. Yayin da shi Mahadi yake shirin tafiya Kano gurin Kanabaro domin ya je ya aikatar da aikin da Kanabaro ya sa shi.
Dai gashi nan ya zo garin Kano yayin da yake tafiyar sa zuwa gidan Kanabaro. Kansa ke da wuya Kanabaro ya sauke shi yayin da suka fara tattaunawa akan abin da ya kawo shi cikin garin na Kano. Sannan Abba ya zo a firgice, ya daka tsawa ya ce, "Malam, kai waye?" Yayin da ya mai da amsa cewa ya ci bara ya ci bana, gashi yana shirin cin baɗi. Ya ce mai Mahadi, shi kuma ya tafi ya faɗa Kanabaro. Yayin da ya faɗa Kanabaro, ya ce shigo da shi. Shigowar Mahadi cikin gidan Kanabaro ke da wuya, take yi masa gaisuwa irin tasu ta 'yan daba, take shi ma ya amsa mai. Sannan Kanavaron ya ce ya duko zuwa bisa inda yake zaune, yayin da ya hau ya je ya zauna. Sannan sun yi gaisuwa, sun tattauna, sun zauna za su tattauna akan abin da ya kawo shi garin. Tattaunawar su ke da wuya suka gama shirya yadda za a yi abin, yayin da zai je ya sami shi Bahago domin ya kashe shi. Sannan a karan farko wani abu da ya ja hankalin mutane shine an sako 'yan daudu a cikin wannan shiri na A Duniya, yayin da wasu masu kallon wannan shiri suke ganin kamar wannan ba za su ba da abin da ake so a cikin wannan shiri ba, saboda wannan shiri shiri ne na maza, na ƙwari, na mazaje, yayin da sai gashi katsam an ga 'yan daudu a ciki. Sannan kuma masu kallon wannan bidiyo, a wannan gaba za mu ba ku dama domin ku turo mana da saƙon ra'ayinku akan wannan sako 'yan daudu da aka yi. Shin wannan shiri za su ƙara mai armashi ne ko za su ɓata shi? Za ku turo mana da ra'ayinku ta comment. Yayin da ɗan daudin ya siyan kayansa na shaye-shaye, to shi bai san Abala ba. Yayin da Abala yake ce ya kauce mai, yayin da yake mai rashin kunya ne da fitsara irin ta ɗan daudu. Yayin da.
Ya zo gidan dambe yayin da yana yin shushaina, yana wankin takalmi da ɗinkin takalmi, yayin da ya yi basaja. Shi babban burinsa ya samu chance ɗin da zai aikata aikin da aka turo shi ya aikata. Yayin da su can suna fara dambe, shi kuma yana shirye-shiryensa na kashe Bahago. Mahadin yana kallon su, domin shi ya san abin da yake shirin kuma ya san abin da ya faru. Yayin da ma'aikaci ya kawo Mahadi wankin takalminsa. Shi ma wannan ma'aikaci yana neman Bahago ne domin su kama shi. Sun gano shi ne ɗan kidnapping. Yayin da shi Bahago ya je huce da budurwarsa ya zauna. Kuma Mahadi yana nan yana dako domin ya danko shi, yayin da su kuma 'yan sanda suna nan suna ta neman shi, suna fafutukar yadda za a yi. Abin da ya rikita Mahadi a nan shi ne ya ji wannan ma'aikaci yana waya yana cewa ya gan shi. Gashi su biyu sun zo, kowa yana son ya kama shi, yayin da shi Mahadi so yake ya kashe shi, shi kuma wannan ma'aikaci so yake ya kama shi domin a tafi da shi. To can kuma gashi nan ana dambe, ana dakuwa sosai da sosai. To dambe dai yana dakuwa sosai da sosai, yayin da shi ya tashi suna faɗa da shi da ma'aikatan. Gashi nan shi kuma Mahadi yana so ya tashi ya je ya hukunta aikinsa. Yana ganin haka sai ya faɗa a Kanabara cewa ya gan shi yana faɗa da ma'aikaci. Take Kanabara ya ce mai, "To ka je ka aika mai da saƙo na ka wuce." Yayin da ya yi tunani, sannan ga ma'aikata sun shigo da gudu ana so a kama shi, yayin da ya tashi ya ɗauko tsiko ɗinsa ya je gurinsu kamar zai raba su, yana zuwa ya caka mai.
Baba, a wace channel ya kamata na ringa kallo?
Ok, ga Abdul One TV. Ai channel ce da suke kawo ayyuka masu inganci, suna faɗakar da ni a koda yaushe. Kai ma ya kamata kafin ka tafi makaranta ka je ka wannan channel subscribe, domin in ka koma makaranta ka ringa nishaɗi.
Kaɗai ya kamata na ringa kasancewa da wannan channel ba, ya kamata kowa da kowa, da ni da ku, duk mu je mu yi wannan channel subscribe domin mu ringa samun ayyuka masu tushe game da asali. Kana zuwa YouTube kana searching Abdul One TV, wannan channel za ta kawo ba tare da ɓata lokaci ba. Sankama mata subscribe, kai mata liking domin ka ci gaba da sambaɗa ingantattun bidiyoyinsu. Mun gode da wannan gode kasancewa da channel da kuka yi. Sannan muna roƙon ku, idan ba ku yi mana subscribe, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun aikin mu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai.
Ya kamata kowa da kowa ya wannan channel subscribe domin samun ingantattun ayyuka da nishaɗi a koda yaushe. Ka samu wannan channel shine da ka je YouTube ka yi searching Abdul TV, za ga fuskar wannan channel ta kawo kamar yadda kuke gani a fuskar wannan. Kai mata subscribe gami da sinki saki like.